Ya san abin da ake nufi takaitawa a bisa wanke dukkan gaba. Yace al-bayan li hadisi Maimuna, wannan dukkan bayanai sun tabbata ne bisa hadisin Maimun al-mutaqaddim fi iktisalihi alayhi salatu wassalam, wanda muka karanto baya can yadda siffar wanka ta manzon Allah ila da amincin Allah su tabbata gare shi, wa hadisi Aisha radiyallahu anha, da kuma hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yu'jibuhu at-tayammum, farawa da dama yakan so shi, fitanakulihi wajen sanya takalminsa, wa tarajjulihi ko sanya wandonsa, wa tuhurihi da tsarki ko alwalarsa, duk abin da zai yakan fara da ɓangaren dama kafin abin da ya shafi ɓangaren hagu. Ya ce wa fi sha'anihi kulli, kai dukkan al'amarin da manzon Allah zai yi, in dai ana yin abin hagu da dama, to manzon Allah yakan fara wanki ko yin aikin dama kafin ya kai hagu. Shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da lum'a, lum'a shine wani wuri da za a bari ba a wanke ba a cikin gaban alwala. Aw udwan min a'da'ihi, ko wata gaba daga cikin gabbai da ake wankewa ga alwala ko wanka. Min a'da'i ghuslihi Badar ila ghaslihi, to ya gaggawar wanke inda ya manta ɗin nan hina tazakkurihi, lokacin da ya tuna, walau ba da shaharin, ko da bayan wata ya tuna bai wanke wata gaba daga cikin gabbai ba, to zai wanke ta. Wa adama salla qablahu, zai mai da abin da ya sallata kafin wanke rashin wanke wannan gabar da ya zai mai da abin da ya sallata. Wa in haqqarahu ba'da an tadhakkarahu, in ko ya tuna bai wanke kaza ba a wankansa, sannan maimakon ya gaggawar wanke wannan wurin yanzu sai bai yi ba, ba ta da musulmi, to dukkan wankan ne sai ya sake. Amma daga zarar ya tuna ne, to gabar da bai wanke ba kawai mutum ya wanta cewar kai ai satin da ya wuce na yi wankan janaba amma na manta ban wanke fuskata ba, kuma ya samu yaƙinin bai wanke fuska ba, to kawai daga tunawa yanzu sai ɗebo ruwa ya wanke fuskarsa da niyyar wanke wanda bai mata ba a lokacin da yake wancan wanka, to amma sai ya maido da abin da ya sallata daga wancan satin zuwa yau, sai ya ranko abubuwan da bai sallata ba. In ko da ya tuna yanzu bai yi ba, to wankan ya ɓaci gaba ɗaya, sai ya sake wanka gaba ɗaya kuma ya samo abin da ya wuce. Fa in kana fi ada'i wudu'i wa sadafahu ghasl wudu'i ajza'ahu, idan a lokacin da zai yi bai wanke fuska a wanka ba, amma lokacin da yake alwala marratan marratan ya wanke fuska su ɗaya, shikenan babu sauran aiki a gabansa. Duk wata gabar da ya kamata ya wanke a wanka, lokacin da yake alwalar da ake wa wanka kafin a shiga wankan, to ya yi wankin alwalar nan sau ɗaya ɗaya. Shi sa wasu ke cewa hatta kafar ka wanke ta a cikin wanki ɗaya ɗayan nan, in ka zo wanka ka ƙara, kar ka ce a kafa sai na zo wanka gaba ɗaya zan yi ta, saboda in an samu irin wancan mantuwar, to wannan wanke wanda kai sau ɗaya ya wadatar da kai. Yani anna man tazakkara lum'atan, abin nufi duk wanda ya manta da lum'a, aw udwan min a'da'i ghuslihi, ko wata gaba daga cikin gaban alwalarsa, badara ila ghuslihi, ya gaggawar wankewa bi mujarrad tazakkurihi, a nan taken da ya tuna, min gairi tawani, ba tare da jinkiri ba, li'anna al-fawru ma'a zikri, lallai gaggautawa tana tare da tunawa ne, wal qudra da iko, min fara'idul ghusli, kuma suna daga cikin al-fawru, tana daga cikin fara'idul ghusli. Walau lam yatadhakkarhu illa ba'da shahrin, da a ce bai tuna ba sai bayan wata ɗaya, aw aksara, ko sama da wata ɗaya, wa a'ada jami'i as-salawat allati sallaha, zai sanko dukkan sallolin da ya sallata, zai sake su bi hadha al-ghusl, da wannan wanka na kisun tauyayye, da anna ta'alim, domin gane jiki gaba ɗaya ko ina a san an wanke an ji ƙashi, min arkanihi, yana daga cikin rukunan wanka. Fatarakahu, sai ya bar shi, mubtilun lahu, to bari yana ɓata wanka.
Rashin game jiki da ruwa yana bata wanka. A ce an yi wanka ga wani wurin da ba a wanke ba, to wannan wanka bai zama kammalallen wanka ba. Da hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, saboda hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi salatu wassalam qala, cewa lalle manzon Allah tsara mutum Allah tabbata gare shi ya ce, inna ta kullu sha'ratin janabatin, lalle ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Faksilu sha'ra, ku wanke dukkanin gashi, wattaqul bashara, ku cuɗa dukkan jiki a tabbatar da ruwa ya same shi. Wannan shine hujja mai ƙarfi ta cewa in ko har akwai gurin da an tabbatar da ba a jiƙa shi ba a lokacin da aka yi wanka, to wannan wanka bai tabbata cikakken wanka ba, sai an zo an wanke wannan guri sannan kuma a sake sallar da aka yi, domin an yi sallah ba cikin tsarki ba. Abu Dawud da Tirmidhi da waɗansu suka rawaito wannan hadisi. Wal hadisi Khalid bin Ma'dan, da kuma hadisi na biyu wanda Khalid dan Ma'dan an ba da ashabihi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah suka ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli, manzon Allah ya ga wani mutum yana sallah fi zahar qadmihi lum'atan, a gefe na digadigansa ko ƙasan digadigansa ga lum'a nan, kadar dirhami, gwargwadon dirhami, gwargwadon dirhami. Dirhami wasu malamai suke cewa ɗan tabo ne jikin jaki ko alfadari ko wannan ɗan abu mai ɗan rawun da yake jikinsa, to gwargwadon haka. Idan muka ɗauko yanzu babu kwandala, amma da muna da kwandala yanzu ka ɗauko kwandala za ka ga ta kai faɗin wannan ko kuma ta ɗan rage kaɗan daga cikin faɗin dirhamin da ake magana. Sun bai subhal ma'a lam yusbahal ma'a, bai sanya ruwa a wannan wurin ba shi mutumin da manzon Allah ya gani. Fa amara sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya umarce shi an yi ila wudu'a was salat, ya sake alwala kuma ya mai da sallar da ya sallata. Tun da gashi bai yi ba, bai wanke wurin ba, aka ce je ya wanke a sake alwalarsa kuma ya mai da sallar da ya sake maimaita ta. Shi za suka ce ko da sallar ta wuce ta wata guda sai an maido da ita. Sai dai idan a cikin wankanka lokacin da kake yin alwala marratan marratan an yi wannan marar, to babu komai. Yace fal hadith al akbar kal asgar fi hadha al hukmi, lalle hadath al asgar, hadath al akbar, hadasi babba, kal asgar kamar hadasi ƙarami ne fi hadha al hukmi, a wajen wannan hukunci. Wa annahu in akara ghasl al lum'a, in har ya jirkinta wanke lum'a lokacin da ya ganta ko ya tabbatar da ya taɓa ya batta sai ya ki wankewa, Awal udwi, ko wata gaba daga cikin gaban da ya tuna bai wanke ba, yanzu kuma da ya tuno sai ya ce a to bari sai an jima, ko sai na yi gama kaza, ko sai na dawo daga guri kaza zan zo in wanke. Fakan batar da wasu wankan ya lalace. Da annahu taraka muwala, domin ya bar muwala jerantawa. Ya kamata a jeranta na?
Malam, iya gurin za ka wanke ko za ka sake?
Iya wurin za a wanke a lokacin da aka tuna. Alaikum salam.
Idan mutum jaraba ta same shi, sai ya manta da wani gaɓa, sai da ya samu kamar sati ɗaya.
Eh.
To kafin satin wata jarabar ta ƙara samun shi. To wannan wankan da ya yi ya gusar da wancan koko ya?
Yau wato yanzu ya samu janaba satin da ya wuce, ranar Laraba da ta wuce. Da ya zo wanka sai ya mance bai wanke wata gaba daga cikin gabbai ba. Ya yi sallah Larabar, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Alhamis ya yi asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i. To bayan ishar asuba Alhamis sai wata janabar ta zo sabuwa, ita kuma sai je mata wanka, cikakken wanka. To yau ba an yi sati guda ba, sai ya tuna ai rana ita yau janabar da ta same shi ya yi wanka bai wanke wata gaɓar ba, kuma ya yi sallar azahar, la'asar, magariba, isha'i. Sannan ya yi ta Alhamis, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. An gane? Sai daga nan kuma sai wata janaba ta same shi ya wanka. To yanzu sallar wa'incan kwanakin Da bai yi ba zai yi
Complete.
na wa'ancan kwanakin. Amma yanzu daga wa'annan kwanakin da ya janaba ta biyu kuma, ai yanzu duk sallarsa lafiya lau, ba zai sake duka ta wa'annan satin guda sai ya sake sallar ba.
In zai rama sallah, zai yi su a lokaci ɗaya ko sai zai.
Ya danganta, ya kamata inda hali in za a rama sallah a rama a lokaci guda. Idan babu hali akan iya samun lokaci a yi sallah in ta yi ta wata ɗaya sai mutum yi ta kwana 5 ko ta sati ɗaya yau, sai kuma ɗaukar gobe kuma ta sati ɗaya. Wasu malaman suka ce a idan kuma abin zai mai wannan, duk inda aka yi azahar sai ya miƙe ƙara azahar, in an yi la'asar ya miƙe ƙara la'asar. To amma wannan aikin ganda ne. An gane, idan mutum ana bin sa bashi to bai cewa in yi tashi biyan bashin bari sai ranar sati sati ringa biya bayan ga abin da zai biya bashin. Ka gane? Ai sauke nauyin ya fi mai, domin bai da garantin zai kai tsawon wa'annan lokutan. An gane? Allah ka samu dashi. An gane ko? Yace ba da zikiri kama marar dalilu fi fara'idul ghusl, kamar yadda hujjoji suka gabata akan farillan wanka. Sun maƙala innahu iza kana al'udul munsa, idan gabar da aka manta ba a wanke ba, fi a ada'i wudu'ihi, suna cikin gaban da ake alwala a kansu ne, wa gasalahu bi niyyatil wudu'i, kuma lokacin da yake alwala ya wanke wannan gabar da niyyar alwala, a jaza'ahu, ko da ya manta a wurin wanka, yanzu wannan wankewa ta alwala ta wadatar da mai, ta ishe shi. An guslihi bi niyyatil janaba, cewa sai ya yi wankan da niyyar janaba, sai ya wanke da niyyar janaba, wannan ya wadatar da shi wanke wadda ya yi da niyyar alwala. An gane? To wannan fasali ya ƙare na abin da ya shafi fada'ilul gusli. Sai ce mawani'il janabati, abubuwan da janaba take hanawa. Qala rahimahullahu ta'ala, malam ya ce wala yahilul junubi dukulul masjidi, mai janaba bai halatta gare shi shiga masallaci ba. Wala qira'atul qur'ani, haka nan bai kamata yayi karatun qur'ani ba, illa al-ayat wa nahawaha, sai aya da makamantan aya, litta'awuzi wa nahwihi, dan neman tsari ko kamata da abin da ya neman tsari, irin ko azkar, ayoyin suka shafo azkar. Wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-masil ma'il baridi, bai halatta ga mutumin da ya san ba zai iya amfani da ruwan sanyi ba, an ya'ti ya zaujatahu, ya sadu da iyalinsa. An gane ko? Hatta ya iddul ala, har sai ya yi tattalin ala. Ala mu a yanzu yana da hita, yana da ruwan, kuma ga wutar. In babu, yana da flat da ruwa mai zafi a ciki da zai iya zubawa ya sirka ya wanka da shi. Da can za a ce kananzir a darisho, yanzu a iya cewa gas kuka yake da shi, akwai refilling a ciki. Kafin ya yi tunanin saduwa da iyali, yana da abubuwan da zai ɗumama ruwan ya yi wankan. Bayan ya sadu, ba laifi ba ne ya tada ya kunna gas kuka ɗinsa, ya ɗumama ruwa ya zafi, ya sirka ruwa ya je ya wanka, duk wannan babu laifi. Illa an ya talima, sai in mafarki ne. Idan mutum mafarki ya yi, to shi mafarki bai da lokaci ko ba a sanin za a yi, falashi a alai, ba komai a kansa don mafarki ya zo mai bai tattali ba. Ba kowa zai ce barin ajiye ruwa a fula saboda kada in yi mafarki ba, ko barin ajiye ruwa a hita, ko ajiye hita ta saboda mafarki ba. An gane? Da mutum ya ɗauko hitarsa ga ruwan ya jona, sai ya fara saduwa da iyali, yana cikin saduwa da su kawai sai kuma aka ɗauke wuta, kaga ya sauke wancan nauyi dai yanzu, dan ya yi tattalin abin da ake son ya tattalin. Kace me?
Kamar shi wannan mai janaba mace, ko kamar yanzu irin za ta yi wa yaran ta makaranta. Ya halatta ta kai tunda tana kuwaiti ya halatta.
Babban abin da ake so a nuna mana a nan, kar mu wasa da sakaci da janaba da ke jikinmu. Ya zamanto tana samunka Duk yadda za a yi, abin da ke kanka na farko, ya za ka yi ka gusar da wannan janaba? Na? Haila. Ya yanzu ba mu zo kan janaba muke magana. Ka gane? Yawwa. Saboda idan mutum da zai mutu yanzu za a yi wa gawa wanka, in ka lura da wankan da ake mata na farko wankan janaba ne. Ko da za a sa su da sabulu a yi mata wanka, sai dai in tana da ƙazanta da yawa, mutum amai da zawo, duk ya yi zawo a jikinsa, ya ɓaɓata jikinsa, to babu laifi in an zo wankan janaba a nemo sabulu mai ƙanshi a mai wanka na soso da sabulu, ko ina a wanke, duk dattin nan a wanke, a matsa cikin, in akwai sauran ragowar zawon da ke ciki ya fita. In an gama wa'annan gurin da aka yi a nannaɗe su, a ɗauke su, a kau da su, ya zama wurin lafiyayye ne, sannan sai a ɗebo ruwa kuma sabo, sai a zo a fara wankan janaba kuma da shi. An gane? Sai a mai wankan janaba na biyu, sannan bayan an gama sai a zo wanka na uku, sai a ɗebo ruwan, sai a ɗauko bagaruwa, a ɗauko kafur, duka a sa a cikin ruwan don a mai wanka da su kuma. A gane? Allah ya sa mu dace. Ya ce ya'ani annahu la yajuzu lil muhdisi hadasan akbar, wanda ke da hadasi babba bai halatta gare shi dukulul masjidi, ya shiga masallaci ba. Wa qira'atul qur'ani, haka nan bai kamata ya zo ya kama tilawa ta alqur'ani ba, illa litta'awwizi bil ayati, sai dai neman tsari da ayoyi wani hawa da makamantansu. Wala yajuzu lahu umurun ukra, bai halatta gare shi wasu al'amura na daban. Sakata an hal mu'allif, shine wanda mai rubutun ya yi shiru, masallaci kawai ce, bai faɗi wasu abubuwa ba. To ga abubuwan: wahiya as-salatu, bai halatta ga mai janaba ya sallah ba. Wa masul mushafi, haka nan bai halatta ga mai sallah ya ɗauko jakar ƙur'ani ba. Wa tawafi, mai jinin janaba bai kamata ya ɗauje ɗawafi a jikin Ka'aba ba. Ala tafsili, akan tafsili al'ati wanda zai zo yanzu. Akwai abubuwa zai kawo matakai daban-daban akan kowanne ya ce ga dalili. Na farko, amma dukulul masjidi, shiga masallaci, wal maqsu fihi, da kuma zama a cikin masallacin. Fal hadisu Ummu Salmat radiyallahu anha qalat, dalilin da yasa aka ce kada yayi saboda hadisin Ummu Salma tace dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saharatan hazal masjidi, manzo Allah ya shiga farfajiyar wannan masallaci, fanada bi a'la sautihi, sai kuwa da mafi ɗaukakar sautin sa ya ce innal masjid la yahillu lil ha'idi wala junubin, lallai masallaci bai halatta ga mai janaba da mai haila su shigo ciki su zauna ba. Kenan taron mutanen da ke ciki maza da matan da ke masallacin yake gaya musu in akwai wanda ya san akwai janaba ko matar tana haila, to ta fita daga masallaci ta koma daga waje, ko ya fita daga masallaci ya koma daga waje, bai kamata su zo ba. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Na biyu, wa amma qira'atul qur'ani, dalilin da yasa aka ce bai halatta a karanta qur'ani ba, faliqaulihi alaihi salatu wassalam, maganar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce la taqra'ul ha'idu, mai haila ba ta karantawa, walal junubu, haka nan mai janaba bai karanta shay'an min alqur'ani, komai na qur'ani. Kun ga shay'an ya ce komai, ko can da ya ce illa aya ya ce litta'awwizi aw nahwihi, amma dai da sunan janaba ce sai mutum ya ce to tunda janaba ce ba zan ɗauki qur'ani ba, bari in zauna in yi tilawa, bai halatta ba. Domin me? A mutunta wannan littafin, a girmama shi, don haka a tabbatar da an tsarkaka kafin a zo a ce za a karanta shi. Da yawa mutane miyagu sukan yi amfani da wannan dama, ba kun gana wannan hanin ba? Lokacin da kake son ka dan ba da wata kafa, to lokacin da miyagu kuma wani hatta dawafin da aka ce kar a yi a Ka'aba, za a ga wani sai ya zo a cikin otel, windansa yana kallon Ka'aba, zai yi zinar da zai yi, kuma ya fito da zinan nan ya dawafi saboda neman duniya. Saboda neman duniya ya yi zinar, wani ma ba zina zai ba, luwaɗi zai yi, kuma ya fito ya dawafi. Shi yana dawafi, wanda aka yi luwaɗin ko aka yi zinar suna dawafi da janabar, Kuma mugu daga cikin miyagun malamai su za su ce mai ga abin da za ka yi don buƙatar ta biya. Shi Allah babu ruwan shi, sai ya biya buƙatar. Amma fa inna rabbaka labil mirsad, akwai inda za a haɗu. Allah ya sauwake. Saboda haka mutuntawa da darastawa ga littafin Allah sai ya zamanto duk lokacin da za ka karanta shi ka tabbatar da kana cikin tsarki, kuma da tsarki ka karanta shi. Lokaci ya yi ko? Na uku ya ce salatu, haka nan sallah. Dalilin da ya sa aka ce ba a yin sallah da janaba, ya ce fardan kana au naflan, sallar ta farali ce ko ta nafila, liƙaulihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku masu imani, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. Kaga kenan masallacin ma kakato, domin duk mutumin da zai sallah ai sai ya zo cikin masallacin ma. To an ce la taqrabu, kar ma ka to masallacin, wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har sai mayen ya saki an san abin da ake, tunda hukuncin farko ne kafin a ce shan mayen ma haramun ne. Wala junuban, haka nan mai janaba kada ya kusanci masallaci, illa abiris sabili, sai mai wucewa. Da can akwai gate cikin nan da ake fita ya shiga management, to babu laifi mutumin da zai fito daga wannan gate din ya fita wannan gate din ya shiga management. Abiris sabili kenan, wucewa ce kawai zai yi. An gane? Shi za kake ganin lokacin koda da gate din, duk koda mace ta zo, koda ba musulma bace ta wuce, wannan abiris sabili ne, ba masallaci ta zo ta shiga ba. An gane ko? Allah ka sa mu dace. Hatta taktasilu, har sai kun yi wanka, wanka na ibada, wanka na janaba. Na huɗu, wa masul mushafi alkarim, shafan qur'ani da aka ce kada a yi a da janaba, shi ma liqaulihi ta'ala innahu laqawlu karimun, ko innahu laqur'anun karim, lallai shi wannan abin karatu ne mai daraja, fi kitabin maknun, yana cikin littafi wanda yake amintacce ne, la yamassuhu illa almutahharuna, ba mai taba shi sai masu tsarki. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga Allah mahalicin talikai. Duk da malamai sun yi maganganu akan la yamassuhu illa almutahharun, wani zai ce ai akwai wanda suka fassara illa almutahharun illa almuslimun, ba mai taba qur'ani sai musulmi, wanda ba musulmi bai iya taba qur'ani. Wasu ka ce sai mai alwala, ba ma janaba ba, alwala. Wasu ka ce a'a, mai tsarkin ba janaba tare da shi. Kakan ka ɗauki wannan hukunci shine abin da wannan malami ɗauka ya fi kowanne, domin shi mai tsarkin janaba ai dama musulmi ne, in ba musulmi ba yake wankan janaba? Ai sai musulmi, kun gane ko? To don haka tsarkinsa na janaba ya wadatar da shi, ba lallai sai alwala ba. Ko da tsarkin janaban aka tsaya, tabbas ya zama mutum ne tsarkakke da cikin kima da mutunci ya taɓa ƙur'ani. Sutul waqi'a aya ta 67 da 8 da 9 ko 77 da 8 da 9. Wali qaulihi alaihi salatu wassalam, haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah shi ma ya faɗi bayan waccan aya ta sauka, ya ce la tamassul qur'ani illa wa anta tahirun, kar ka taɓa ƙur'ani face kana cikin tsarki. In ka san baka da tsarki, kar ka ɗauke shi, kar ka taɓa shi. Na biyar, wa tawafu, shine tawafi, lima rawahu Ibnu Abbasin, dan ruwayar hadisi ta Abdullah dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce at-tawafu salatun, tawafi daidai yake da sallah wajen haramci da halarci. Sai dai illa anna Allah ta'ala, sai dai kawai Allah Maɗaukaki a halla fihi kalam, ya halattar da magana a cikin ɗawafi. Faman takallama fala ya takallama illa bi khairin, duk wanda zai magana to kar ya faɗi komai sai alkhairi. Bambancin ɗawafi kenan da sallah, ana iya magana a cikin ɗawafi. Kana cikin ɗawafi, mana ɗawafi za a iya gama ce assalamu alaikum, cewa alaikum salam.
Amma yanzu duk sallar da kake yi ba da wani zai ce maka assalamu alaikum ka ansa mai, kaga sai dai zaka yanke sallar. An gane ko? Ko ya maka wata magana ka saurare shi. Amma da yawa za ga ana ɗawafin wasu na labari, wani ma na bidiyo yana recording, yana turawa, yana selfie, yana turawa duniya a WhatsApp da Instagram da ina ne, a ce gashi nan yana ɗawafi yake yi. Wa amma qawluhu wala yajuzu liman la yaqdiru ala masil ma'i, da ya ce bai halatta ga wanda bai iya amfani da ruwa albarid na sanyi ba, an ya'tiya zawjatahu, ya sadu da iyalinsa, hatta ya idla ala, har sai ya yi tattalin abin zai dumama ruwa, illa an yi hata lima, sai in mafarki falashi alaishi. Yace yalzimu ala zalika naqluhu min al-asali ila tayammumi. Wannan shine abin da zai tilastar da shi daga asali zuwa ga mai taimama. Kaga shi mai mafarki in babu yadda zai iya yin taimama. Sai dai da yawa za ga wa'yansu, za ga a cikin gari yanzu wai sai su ɗauki hukuncin yin taimama, tunda na da janaba ba zai iya amfani da ruwa ba, sai ya taimama ya shiga masallaci ko ya tashi ya sallah. Abin da ya fi sauƙi gaskiya a nemi ruwan da za a yi wanka kana cikin gari, domin ita taimama tana da sharuɗan da kafin a ce za a yi ta akwai abubuwan da suka taso na rasa ruwa. Allah ka samu dace. Wa tayammumu rukhsatan shar'iyyatan, ita taimama sauƙi ne a shar'ance lil uzri, ga uzri, wa daruratin, da kuma darura. Wa laysa al wata'ul uzran, shi ko saduwa ba uzuri ba ne da zai sa a yi taimama, illa an yi tadarrara bi tarkihi fa yajuzu lahu hina izin, sai dai in zai iya cutuwa ne to daga nan sai ya zama ya halatta da wannan. Amma abin da suka gani mafi sauƙi, in ruwan nan zai iya amfani da shi a haka yayi, in bai iyawa to gaskiya yayi yadda zai nemi ruwa kafin ya ma sadu da iyalin, ya nemi ruwan ɗumin nan ya fi mai daidai. Qala Allah ta'ala yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah na nufin sauƙi gare ku, baya nufin kuntatawa. Amma duk lokacin da aka zo ake maganar sauƙi, in ba a yi sa'a ba to lokacin mutane suke fada da sauƙi da darura da rukusa da darura sukan halakar da mutane a wajen ayyukan ibada da yawa. Sai a sa son zuciya a tafi da in darura ta wuce ba za a dawo kan abin da ke daidai ba. Kullum aka ce darura ta sa mutum ya kaza, to da zarar babu wannan darurar sai ya batta. Darura ne a ci mushe, to in aka samu nama fa, sai aka ce mushen nan kaddara ka soya ko ka yi farfesu ko ka gyara shi, amma yanzu kuma ka zo inda ka samu abinci da bai kai ma wannan darajar naman ba, to yanzu wancan soyayyen ya zama mushe, sai a zubar da shi, sai a amfani da wannan da aka samu. Dama gudun kada a halaka, shi sa aka ce ya halatta a yi wancan. To sai ga yanzu mutum a irin wannan babu, duk ga cikin dangi da 'yan uwa akwai 'ya'ya mata da ya kamata ya nema ya aura, sai ya ɗauko da ba musulma ce zai aura. An magana ce ai an ce ya halatta a auri wadda ba musulma ba, Ahlul kitabi, a bisa babin darura. Amma mu yanzu a yadda muke wani zamantakewa, na za ta saka aure 'ya'ya in baka yi sa'a ba ma su tafi coci, kai ka tawo masallaci. Da yawa irin auren da ake yanzu baka da ikon da zaka ce ma 'ya'yan nan sai sun to inda kake. Ballantana da in ka je kotu za a ce 'ya'yan nan suna da 'yanci su addinin da suke so. Ba za a goya maka bayan a ce a'a, tun da kai ne musulmi a matsayinka na uba, 'ya'ya kuma uba suke bi, don haka kai za su bi ba. Babu wannan. Kaga waccan darurar ba ma ita yanzu kenan. Allah ya sauke. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sa mana kunci a cikin aiwatar da al'amarin addini ba. Alhamdulillah, sai mu tsaya a nan wurin. Allah ka samu dace. Wa alaikum assalam.
Malam, ya halarci gabatar da wankan sabulu kafin wankan janaba?
Kafin ba wani matsala, ya halatta.
Wankan janaba.
Idan mutum yana ganin abin da ba a so in ka gabatar da wankan sabulu, to ya zamanto ruwan da za ka yi wankan janaba yana cikin buta ne, rufaffiyar buta a gefe guda. Domin idan ruwan da kake wanka yana ta cikin ruwan da za ka yi wankan janaba, to ya ɓata shi. An gane? Yawwa. Wa alaikum salam. Ya wuce sosai ko? To ku yi haƙuri, in muka zo za mu yi karatu sai a tambaya abin za a tambaya.